Jama'a, da yawan ƙungiyoyi na addini wayanda suke da alaƙa da ɓata da ta'addanci, Turawa ke ɗaukar nauyinsu, ba ma kaɗai wai ɗaukar nauyin Boko Haram ba. Akwai maganar Malam Abubakar Gumi wadda ya taɓa cewa ƙasar Ingila ita ta yi injiniyarin haɗa ƙungiyar addini wadda ake ce ma Ahmadiyya. Ma'ana ita ta settling wannan abubuwa, ta tsara yadda abubuwan aka samar da ita, ta insha'in addinin Ahmadiyya ƙarƙashin wancan mutumi na Indiya da ake ce ma Gulam Ahmad, Mirza Ghulam Ahmad, wanda ake ce musu Qadiyaniya, wanda idan ka zo yanzu wannan addinin yana ci a hattana a nan Najeriya da ƙasashen Afirka, musamman Ghana. Mu ɗauka mu koma baya, maganar Profesa Dauda Ojobi, wanda yake magana akan sufaye da sufanci da Jawahirul Ma'ani, wanda yake magana cewa Reverend Father irin shi shine ya zauna ya ƙirƙiri content da yanda littafin Jawahirul Ma'ani zai zama, wanda kuma littafi ne wanda shi Profesa Dauda Ojobi ya ce kuke kashe kanku a kan shi, ya ce Reverend ne irin shi ya rubuta shi. Don haka ita kanta wannan saura, wannan tafiya, wannan hayaniya ta Tijjaniya, da kwai batun cewa CIA ta Amerika ita ta Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya an samu wani batu da yake ta yawo a kafafen yada labarai da kafafen sada zumunta a nan gida Najeriya da kuma sassa daban-daban na duniya. Tun bayan zuwan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yadda yake ɗaukar matakai na caccanza abubuwa da rufe ƙofofi da ke tsiyayar da tattalin arzikin Amurka, a daga ciki ya yi ƙoƙarin toshe wata hukuma da ke samar da tallafi ga ƙasashen duniya, USAID, dakatar da kuɗaɗen da ke fita ta wannan ɓarayi. Don haka ƙarƙashin wannan batu ne aka samu wani ɗan majalisa a cikin ƙasar Amurka, a zauren majalisar ya yi batun cewa ita wannan USAID, ma'ana hukumar ba da tallafi ma ƙasashen duniya ta Amurka, tana daga cikin hukumomi ko kuma gidauniyoyi da ke ɗaukar nauyin ta'addanci a sassa daban-daban na duniya, wanda ya lissafo hadda nan gida Najeriya, wato ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Ya ambaci sunanta ƙarara cewa wannan hukuma ke ɗaukar nauyinta. To ga wanda ya san ɗabi'ar ba Amurki, baturen Amurka, da yadda yake aikata laifi, wannan ba bakon abu ba ne. Ya sabu cewa tabbas mutumin Amerika, baturen Amerika, whatever kuka laɓe kuka yi wani laifi da shi, wata ran sai ka ga wannan laifin a bainar jama'a, ko ya rubuta littafi, ko yi batun a jarida, ko wata ranka ga wata kafar watsa labarai tana fira da shi yana bayyana wa'annan batutuwa na laifuffuka da kuka je kuka yi da shi a sirrace. Don haka wannan ba bakon abu ba ne a ɗabi'un Amurkawa, kuma sannan wannan abu ne da kusan ba mai iya Musa shi a duniya, kamar yadda Larabawa kan ce wai alhaqqu huwa ma shahida bihi al'adu, gaskiya ita ce abin da abokin hamayya ko abokin adawa ya fita ya bara ya faɗi da kanshi. Sannan batu na biyu da nake so in magana akan wannan nukuta shine yadda mu mutanen Afirka, mu mutanen Najeriya da sauran mutanen Afirka ba ma gasgata junanmu, mun fi gasgata Turawa. Yanzu wannan magana da ya yi magana ce da an yi ta ya fi so shurin masaki, amma bata ɗau hankali ba sai da ta fito daga bakin bature, baturen Amerika, wanda yake ɗan majalisa ne cikin 'yan majalisun ƙasar Amurka. Masananmu, malamanmu, intellectuals namu sun sha yin batutuwa Akan wannan batun cewa ƙasashen yamma su suke ɗaukar nauyin waɗannan ta'addanci. Dama mana, idan ma hankalinka bai kama ba, ka duba ta ya za a yi mutumin da ke ƙauyukan Borno da ke mutumin da ke Fulani ba Fulatanin da yake ƙauyukan Zamfara da Katsina da Kebbi da Sokoto ya zama cewa yana sarrafa bindigogi waɗanda jami'an tsaron Najeriya ba su mallakar waɗannan bindigogi, suna mallakar bindigogi da ke kai hari da nisan zango da kai hari ga manya-manyan jami'an tsaro da manya-manyan makamansu. Wannan dama ba abu ne da hankali zai kama ba a ce waɗannan ƙauyawan su suke zuwa Turai su yi oda, ko kuma su yi suna da basirar da za su je Turai su siye su, su saɗaɗo su shigo da su cikin ƙasar nan ba. Wannan ba abu ne da hankali zai kama ba, wanda in dai kana da hankali da duba da idon basira ko ɗan yaya, ka san cewa waɗannan mutanen sai dai a kawo musu waɗannan makaman har inda suke. Mutumin da in ya shigo cikin gari a ɗarɗar yake. Ku duba fa, Bafilatani ne da ke kai hari cikin daji ya kidnapping ya je ɓoye, yawo ya zo yi cikin garin Kano, wani ya gan shi ya riƙe shi ya ba 'yan sanda, kuma ta tabbata ɗan kidnapping ɗin ne shi ya kidnapping ɗin shi. To wannan mutumin ne kai tunanin zai iya zuwa Turai ya je ya yi odar bindiga ya shigo da ita? Ai ba abu ne da hankali zai kama ba. Babarbare da ke ƙauyen Borno da Maiduguri da sauransu shine zai je Turai ya siyo bindiga ya zo ya harba ta a cikin garin Maiduguri da bama-bamai wanda kowa ya san ba za su iya kera su ba. Wannan abu ne da dama yake kam a fili kamar rana lokacin azahar. Sai dai mun tsinci kanmu mu yawanci ba mu cika gasgata kanmu ba da binciken da muka yi yamu yamu. Mun fi girmama bincike na Turawa da kuma mutanen ƙasashen yamma. Kenan yanda suke yaƙanmu haka suka yaƙi tunaninmu da midiyarsu. Kenan yanzu wannan abun yanda ya ɗau hankali sai ka ce to a'a, kenan da ba baturen Amerika ba ne ya faɗa, kenan ba za mu yadda ba. Kenan da sauran intellectuals da malamanmu da suka ringa faɗin wa'innan maganganu, kenan ba mu yadda ba sai yanzu. Wannan kenan. Gaba ta gaba, mu waiwaya baya gaba kaɗan, baya kaɗan, maganar shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani da yi maganar cewa ƙasar Faransa ta yi sansani a cikin Najeriya kuma tana training 'yan ta'addan Boko Haram da sunan su je su kai ma Nijar hari, sakamakon ruwa ya yi tsami tsakanin ƙasar Faransa da Nijar. Kun ga a lokacin shi ma akwai wanda suka yi ta ƙaryata shi, ba su yadda ba, duk da cewa shugaban ƙasa ne, hukumomin tsaro duka suna ƙarƙashin shi, intelligence gaba ɗaya na ƙasa suna ƙarƙashin shi. Amma daga nan cikin Najeriya da malamanmu da wasu daga cikin intellectuals ɗinmu masu son zuciya haka suka ringa fita suna ƙaryata wannan mutumi, wanda duk bincikenka da wahala ka kai shi yanda yake gaba ɗaya hukumomin tsaron ƙasar Nijar suna ƙarƙashin shi da jami'an leƙen asiri na ƙasar gaba ɗaya. Bayanan da zai sani kai ba za ka sani ba. Kai kila kana ƙetare ko kana wasu gurare baka sani ba, amma ka zo ka ringa ƙaryata shi. Wannan na da cikin sharri na da muka haifarwa da kanmu, ba ma yadda da maganganu na intellectuals namu sai wanda Turawa suka faɗa. Sannan jama'a, mu ƙara waiwaye baya kaɗan yadda marigayi Sheikh Albani Zaria ya ringa kai goro yana kai mari da ƙaryata Hukumar Lafiya ta Duniya wato UNICEF cewa allurar rigakafi ta polio da ta dage sai an ringa yi wa mutane musamman a Afirka da Najeriya, wannan allurar polio guba ce kuma ba a yadda da ita ba. Ya ringa kiran mutane akan ƙauracewa wannan allura ta polio, wanda a lokacin da yawan jama'an ƙasa hankalinsu bai kawo kai ba, kuma har yanzu ana yin ta. Idan ta tabbata cewa USAID ita take ɗaukar nauyin ta'addanci, ka gamsu ka yadda saboda baturen Amerika ne ya faɗa, ka yadda cewa USAID ita take ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, me yasa baka yadda da Albani da ya ce polio nan guba ce UNICEF take kawowa ba? Me yasa a wancan lokutan Ya gayyaci UNICEF su zo su kare wannan magana tashi, suka kasa zuwa. Aka saka lokaci, aka saka rana, kuma ba su iya zuwa sun tare ba. Wanda da yawa waɗanda ke wakiltar UNICEF ɗin a cikin baƙaƙen fata, su ma su ba wai ƙwararru ba ne, kawai harka ce ta su samu. Tunda harkar nan ta polio ana samu, to shi kenan sun yadda duk ma yadda za a ci amana al'ummarmu sun yadda a yi. Don haka kar ma ka kawo kan daƙiƙan mutane waɗanda ake ɗauka da mata da maza, ka ga mata riyi wai suna yawo gida-gida, an haɗa su da wani sakaran namiji yana yawo cikin su kamar ɗan daudu, wai suna bi gida-gida suna rabawa mutane indomi, suna rabawa mutane madara, wai suna yi ma yara folio. Wannan duka abubuwa ne da ya kamata hankulan mu su kawo kan shi. Ba maganar USAID tana ɗaukar nauyin Boko Haram kaɗai ba, akwai abubuwa da yawa bai kamata mu dawo to mu dube su. Sannan abu na gaba jama'a, da yawan ƙungiyoyi na addini wayanda suke da alaƙa da bata da ta'addanci, Turawa ke ɗaukar nauyinsu, ba ma kaɗai wai ɗaukar nauyin Boko Haram ba. Akwai maganar Malam Abubakar Gumi wadda ya taɓa cewa ƙasar Ingila ita ta yi injiniyarin haɗa ƙungiyar addini wadda ake ce ma Ahmadiyya. Ma'ana ita ta settling wannan abubuwa, ta tsara yadda abubuwan aka samar da ita, ta insha'in addinin Ahmadiyya ƙarƙashin wancan mutumi na Indiya da ake ce ma Gulam Ahmad, Mirza Ghulam Ahmad, wanda ake ce musu Qadiyaniya, wanda idan ka zo yanzu wannan addinin yana ci a hattana a nan Najeriya da ƙasashen Afirka, musamman Ghana. Mu ɗauka mu koma baya maganar Profesa Dauda Ojobi, wanda yake magana akan sufaye da sufanci da Jawahirul Ma'ani, wanda yake magana cewa Reverend Father irin shi shine ya zauna ya ƙirƙiri content da yanda littafin Jawahirul Ma'ani zai zama, wanda kuma littafi ne wanda shi Profesa Dauda Ojobi ya ce kuke kashe kanku a kan shi, ya ce Reverend ne irin shi ya rubuta shi. Don haka ita kanta wannan saura, wannan tafiya, wannan hayaniya ta Tijjaniya, da kwai batun cewa CIA ta Amerika ita ta yi sponsoring Shehu Tijjani da da'awar shi da yadda ya ringa yaɗa ta. Akwai maganganu akan wannan, akwai magana akan cewa tabbas ƙasashen Faransa da Amerika suna da alaƙa ta aiki gurin tayar da da'awa ta Shehu Tijjani, wadda yanzu ta zama abdulalna kafiran minan nasi, ta ɓatar da yawa daga cikin mutane, ta halakar da yawa daga cikin matasa da sunan faira, da sunan sufanci, da sunan Tijjaniya, wanda dama fikira ce ta shedan. Yana da tsari guda biyu gurin halakar da mutum. To duka waɗannan ƙungiyoyin da suke aikin halakar da mutane, exactly irin wannan fikirar ce suke aiki da ita. Shine shedan idan zai batar da kai yana duba waye kai a addini. Idan kai mai lakulaku da addini ne, sai ya ƙara tankware ka baya, sai ya naushe ka ƙasa. Idan kuma kai mai zafin addini ne, sai ya ƙara harba ka sama. Su ne kamar 'yan Boko Haram ɗin. Su kuma wanda suka yi lakulaku da addini, suka mai da addini wasa, kamar sufaye, sai su ƙara danna su ƙasa. Don haka yanzu za ka ga bidiyoyi da yadda shugabannin Amurka da ambasadojinsu suke yabo akan 'yan ɗariku da nuna cewa 'yan ɗariku mutane ne masu son zaman lafiya da sauransu da waye-waye. To mu kuma menene ya kamata ka zama a san da shi ɗan ke so ya dankwafar da kai ko kuma ya harba ka sama? Addinin Musulunci addini ne mutawassit, so ake ka tsaya a tsaka-tsaki. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku ku zama al'umma tsaka-tsakiyar al'umma. Wannan fikira ta yadda Turawa suke halakar da mutane. Don haka da yawan sauran miyagun aƙidu hattana an samu daga cikin waɗanda suke shigewa gaba cewa su jagororin addini ne ko jagororin wasu Wata hamla ta addini, zaka tara kuma suna da alaƙa da waɗannan turawan, waɗannan turawan ne ke sponsoring ɗinsu. Tuhume-tuhume sun faru akan Ayatullahi Khomeini na Iran, wanda suka kafa daular Iran ta yanzu, wanda da yaƙi yaƙi an ga suwaye suka bashi kariya, ƙasar Faransa ce ta bashi kariya. A nan ya zauna yi ta injiniyarin yaƙin har ya kai ga sun ci yaƙin, ya dawo ya shugabanci. Har shugaban Hamas Yasir Arafat an tuhume shi da alaƙa kuma da su exactly dai. Ma'ana sai ga da yawa daga cikin abubuwan da yau muke bugun gaba da su a cikin addini, idan ka koma ta ƙarƙashin ƙasa za ka tara cewa waɗannan turawan su suke injiniyarin ɗinsu, su suke tsara yadda abubuwan za su zama. Don haka sai mutum ya yi addinin musulunci da basira sosai, sai ka tsaya a tsaka-tsakin tafarki, kuma idanka ya zama a buɗe. Don kar ka zama kana harka addini, kana malamin addini, amma ƙwaƙwalwarka ta yi dindin, ba abin da kake ganewa na abin da ke zuwa ya kai ya komo a cikin siyasar duniya. Shiga siyasar duniya abu ne da Alƙur'ani ma ya tabbatar mana da shi. Allah maɗaukin sarki ya saukar da suratul Rum, ya faɗi yadda aka gwabza tsakanin Farisawa da Rumawa, kuma har ya faɗi mustaqbal na yayakin zai zama. Wanda idan ka lura ko a yau idan aka kawo labaran ana yaƙi ƙasa da ƙasa kaza da kaza, sai ka ji an tambayi intellectuals, masana, ya kuke ganin wannan yaƙin, me kuke ganin zai biyo baya? To wannan fikira ce ta Alƙur'ani. Bayan Allah maɗaukin sarki ya faɗi ghulibatir Rum fi adna al-ardi hum min ba'di ghalabihim sayaghlib, sai ce sayaghlibuna fi bid'i sinin, sai ya haɗa da labaran da sharhin bayan labaran gaba ɗaya. Don haka tsayawa mutum ya san ina aka dosa a duniya, ina aka dosa a siyasar duniya. In dai addini za ka yi, to bai kamata ka zama daskararren malami ba, bai kamata ka zama mai kudindinannen tunani ba, saboda da yawa da yawa yawan tura wannan sun fahimci kudindinewar tunani na da yawa daga cikin malaman musulunci. Ba za ka ankara ba, ba za ka lura ba, sai dai ka ganka kana aikin turawa a matsayinka na malamin addini. So nawa nawa ne za ka ga malami ya shige gaba wai yana jan hankalin mutane su fito da 'ya'yansa a yi musu polio. So nawa nawa ne za a ga dakaci mai anguwa ya zuba babbar riga ana tafiya da shi da 'yan mata gida-gida wai za a yi yara polio. Kun ga wannan yana nuna cewa wa'annan gaba ɗaya bai kamata su zama jagororin al'umma ba. Da haka jama'a, mu ƙara duba da idon basira. Tabbas da yawa daga cikin 'yan bokonmu, da yawa daga cikin malamanmu, da yawa daga cikin intellectuals ɗinmu suna aiki ga turawa. Kuma da yawan mu ba ma yadda da magana sai in daga bakin turawan ta fito. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafi. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.